Yara na gida, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na yara yara. Shirin yara yara shiri ne da ke koya mana karatu, rubutu, har ma tatsuniyoyi da waƙoƙi masu daɗi.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo.
Sunana Bilkis Amin, kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A ba ca da e fa ga ha, i ja ka la ma na o ra, sa ta u wa ya za. A ba ca da e fa ga ha, i ja ka la ma na o ra, sa ta u wa ya za. A ba ca da e fa ga ha, i ja ka la ma na o ra, sa ta u wa ya za.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, a shirinmu na baya mun koyi yadda ake haɗa kalma da harafin ca kuma masu gaɓoɓi guda biyu, guda uku, kuma guda huɗu. A yau za mu koyi yadda ake haɗa kalma da harafin da da ɗa. Kuma kun san idan za a haɗa kalma ko za a haɗa gaɓa, dole sai an yi amfani da baƙi kuma a haɗa shi da wasali za mu samu. Ga wasulanmu na Hausa. A, I, O, U, E. To yara na gida, yanzu za mu haɗa harafin da da wasulanmu na Hausa domin mu samu gaɓoɓinmu na da. Da da wasalin A, da, da wasalin I, di, da wasalin O, do, da wasalin U, du, da wasalin E, de.
A I O U E, ba bi bo bu be, ca ci co cu ce. Da di do du de, fa fi fo fu fe, ga gi go gu ge. Ha hi ho hu he, ja ji jo ju je, ka ki ko ku ke.
Idan muka ɗauko gaɓar da, muka haɗa da wata gaɓar da, za mu samu dada. Idan muka ɗauki gaɓar da, muka haɗa da gaɓar ma, za mu samu dama. Idan muka ɗauko gaɓar da, muka haɗa da gaɓar ka, za mu samu daka. Idan muka ɗauko gaɓar da, muka kuma haɗa shi da gaɓar ra, za mu samu dara. Idan muka ɗauko gaɓar da, muka haɗa da gaɓar mi, za mu samu dami. Idan muka ɗauko gaɓar di, muka haɗa da gaɓar ra, za mu samu dira. Idan muka ɗauko gaɓar di, muka haɗa da gaɓar je, za mu samu dije. Idan muka ɗauko gaɓar do, muka haɗa da gaɓar go, za mu samu dogo. Idan muka ɗauko gaɓar do, muka haɗa da gaɓar do, za mu samu dodo. Idan muka ɗauko gaɓar do, muka haɗa da gaɓar ki, za mu samu doki. Idan muka ɗauko gaɓar do, muka haɗa da gaɓar lo, za mu samu dolo. Idan muka ɗauko gaɓar du, muka haɗa da gaɓar ka, za mu samu Duka. Idan muka ɗauko gaɓar du muka haɗa da gaɓar ma, za mu samu duma. Idan muka ɗauko gaɓar du muka haɗa da gaɓar ba, za mu samu duba. Idan muka ɗauko gaɓar du muka haɗa da gaɓar hu, za mu samu duhu. Idan muka ɗauko gaɓar de muka haɗa da gaɓar la, za mu samu dela. Idan muka ɗauko gaɓar de muka haɗa da gaɓar lu, za mu samu delu. To yara na gida, da fatan kun ga kalmominmu na da kuma masu gaɓoɓi guda biyu. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake haɗa kalmomi na da kuma masu gaɓoɓi guda uku. Idan muka ɗauko gaɓar da muka haɗa da gaɓar ra muka sa kuma gaɓar ja, za mu samu daraja. Idan muka ɗauko gaɓar da muka haɗa da gaɓar ba muka sa gaɓar ra, za mu samu dabara. Idan muka ɗauko gaɓar ja muka haɗa da gaɓar ka muka sa gaɓar li, za mu samu dakali. Idan muka ɗauko gaɓar di muka haɗa da gaɓar re muka ɗauko gaɓar ba, za mu samu direba. Idan muka ɗauko gaɓar du muka haɗa da gaɓar du muka ƙara ɗauko wani gaɓar wa, za mu samu duduwa. Idan muka ɗauko gaɓar do muka haɗa da gaɓar lu muka ɗauko gaɓar wa, za mu samu doluwa. Idan muka ɗauko gaɓar do muka haɗa da gaɓar ga muka ɗauko gaɓar ri, za mu samu dogari. To yara na gida, wayannan su ne kalmominmu da harafin da wanda muka haɗa da gaɓoɓi guda uku. Kuma kar ku manta mun yi masu gaɓoɓi guda biyu. Amma kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A, I, O, U, E, Ba, Bi, Bo, Bu, Be, Cha, Chi, Cho, Chu, Che. Da, Di, Do, Du, De, Fa, Fi, Fo, Fu, Fe, Ga, Gi, Go, Gu, Ge. Ha, Hi, Ho, Hu, He, Ja, Ji, Jo, Ju, Je, Ka, Ki, Ko, Ku, Ke. La, Li, Lo, Lu, Le, Ma, Mi, Mo, Mu, Me, Na, Ni, No, Nu, Ne. Ra, Ri, Ro, Ru, Re, Sa, Si, So, Su, Se, Ta, Ti, To, Tu, Te. Wa, Wi, Wo, Wu, We, Ya, Yi, Yo, Yu, Ye, Za, Zi, Zo, Zu, Ze.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne da za mu koyi yadda ake haɗa kalmomi a rubuce. Kuma kar ku manta muna amfani ne da harafin da da ɗa. Yanzu za mu fara da harafin da. To yara na gida, yanzu zan haɗa dada. Idan zan haɗa dada, zan ɗauko babbar gaɓar da kuma in sa ƙaramar gaɓar da. Kuma ina ƙara jaddada muku cewan yara na gida, idan za ku haɗa kalma dole sai kun fara da babban baƙi, sai kun je gaɓa na biyu tukun za ku yi amfani da ƙaramar baƙi. Da. Da. Dada. Yara na gida, idan zan haɗa dama, zan ɗauko gaɓar da in haɗa da gaɓar ma, zan samu dama. Dama. Idan muka ɗauko gaɓar D, muka ɗauko gaɓar ra, yara na gida idan kuka rubuta akan takardarku sai ku gaya min abin da kuka samu. D. Ra. Dira. Yara na gida, yanzu za mu haɗa dije.
Idan za mu haɗa dije, za mu ɗauko gaɓar D mu haɗa da gaɓar J, za mu samu dije. Dije. Yara na gida, ya ma sunan abun nan da yake ba mu tsoro? Dodo. Yara na gida, yanzu za mu haɗa dodo. Idan za mu haɗa dodo, za mu ɗauko gaɓar do mu haɗa da gaɓar do, za mu samu dodo. Dodo. Yara na gida, yanzu kuma bari mu haɗa dolo. Idan za mu haɗa dolo, za mu ɗauko gaɓar do mu haɗa shi da gaɓar lo, za mu samu dolo. Dolo. Yara na gida, yanzu za mu haɗa doki. Idan za mu haɗa doki, za mu ɗauko gaɓar do mu haɗa da gaɓar ki, za mu samu doki. Doki. Yara na gida, yanzu bari mu ga kalmomi masu wasalin U. Yanzu za mu rubuta duka. Idan za mu haɗa duka, za mu ɗauko gaɓar du mu haɗa da gaɓar ka, za mu samu duka. Duka. Yara na gida, yanzu za mu haɗa duhu. Amma na san ba kwa son duhu, amma dole dai za mu rubuta shi. Duhu. Yara na gida, yanzu zan haɗa duma. Idan zan haɗa duma, zan ɗauko gaɓar du in haɗa shi da gaɓar ma, zan samu duma. Duma. Yara na gida, yanzu zan haɗa kalma da ya faro daga de. Yanzu zan haɗa dela. Idan zan haɗa dela, zan ɗauko gaɓar de in sa gaɓar la a ciki, zan samu dela. Yara na gida, yanzu za mu haɗa delu. Idan za mu haɗa delu, za mu ɗauko gaɓar de mu haɗa shi da gaɓar lu, za mu samu delu. Delu. Yanzu yara na gida, za mu koyi yadda ake rubuta masu gaɓoɓi guda uku. Amma kafin mu rubuta masu gaɓoɓi guda uku, bara mu sake karanta su. Dada, dama, dira, dije, dodo, dolo, doki, duka, duhu, duma, dela, delu. Yanzu yara na gida, za mu koyi yadda ake rubuta kalma wanda suka faro da harafin da masu gaɓoɓi guda uku.
Yara na gida, na farko shine dabara. Idan zan haɗa dabara, zan ɗauko gaɓar da in haɗa shi da gaɓar ba, kuma in ɗauko gaɓar ra, zan samu dabara. Ba, ra, dabara. Idan zan haɗa daraja, zan ɗauko gaɓar da in haɗa shi da gaɓar ra, kuma in ɗauko gaɓar ja, zan samu daraja. Da, ra, daraja. Idan na ɗauko gaɓar da na haɗa shi da gaɓar ka, na ɗauko gaɓar li, yara na gida, me zan samu? Ku duba a kan takardarku. Da, ka, li, dakali. Yara na gida, yanzu za mu haɗa damisa. Idan za mu haɗa damisa, za mu ɗauko gaɓar da mu haɗa shi da gaɓar mi, sai mu ɗauko gaɓar sa mu haɗa su tare. Za mu samu damisa. Da, mi, sa, damisa. Yara na gida, yanzu za mu fara da mai wasalin i. Yanzu za mu haɗa digiri. Idan za mu haɗa digiri, yara na gida, za mu ɗauko gaɓar di mu haɗa shi da gaɓar gi, sannan mu ɗauko gaɓar ri. Za mu samu digiri. Gi, ri, digiri. Yara na gida, yanzu za mu haɗa kalmar direba. Za mu haɗa direba mai tuƙa mota. Idan za mu haɗa shi mai tuƙa motar, za mu ɗauko gaɓar di, mu ɗauko gaɓar re, za mu ɗauko kuma gaɓar ba, za mu samu direba. Direba. Yanzu yara na gida, za mu haɗa kalma mai wasalin o. Ga, ri, dogari. Yara na gida, idan za mu haɗa doluwa, za mu ɗauko gaɓar do, mu haɗa shi da gaɓar lu, sannan mu ɗauko gaɓar wa, za mu samu doluwa. Doluwa. Yara na gida, yanzu za mu haɗa duduwa. Idan za mu haɗa duduwa, za mu ɗauko gaɓar du, sai mu sake ɗauko gaɓar du, sannan mu ɗauko gaɓar wa, za mu samu duduwa.
Du. Du. Wa. Duduwa. Yanzu yara na gida, za mu haɗa durowa. Idan za mu haɗa durowa, za mu ɗauko gaɓar du, mu haɗa shi da gaɓar ro, sai mu ɗauko gaɓar wa, za mu samu durowa. Durowa. Yara na gida, yanzu za mu haɗa denawa. Saboda yara na gida kun san denawa, idan aka ce ku daina abu sai ku daina. Yanzu za mu haɗa denawa. Idan za mu haɗa denawa, za mu ɗauko gaɓar de mu haɗa shi da gaɓar na, sai mu ɗauko gaɓar wa, za mu samu denawa. De. Na. Wa. Denawa. To yara na gida, waɗannan ne misalan kalmomi da muka faro shi daga harafin da, kuma masu gaɓoɓi guda biyu, kuma mun nuna muku a baya, kuma mun nuna muku mai gaɓoɓi guda uku. Kafin mu je ga ɗa, ku dakace mu.
A ba sha da e fa ga ha I ja ka la ma na ora sa ta u wa ya sa. A ba cha da e fa ga ha I ja ka la ma na ora sa ta u wa ya sa. A ba cha da e fa ga ha I ja ka la ma na ora sa ta u wa ya sa.
To yara na gida, a shirinmu na yau idan ba ku manta ba, mun koyi yadda ake haɗa kalma da harafin da da ɗa, kuma masu gaɓoɓi guda biyu, kuma masu gaɓoɓi guda uku da masu gaɓoɓi guda huɗu. Kuma a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yara yara. Sai mun sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha. Ni ce Bilkis Amin nake cewa.